Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da mambobin hukumar amintattu don tallafawa sha'anin tsaro. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya za ta fara yajin aiki a faɗin ƙasar. Ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood ta taya Ali Nuhu murnar zama shugaban ƙungiyar. An shawarci maniyyata aikin hajjin bana da su hanzarta biyan ragowar kuɗaɗensu kafin a rufe karɓar kuɗin. Ga labaran dalla-dalla. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ƙaddamar da mambobin hukumar amintattu na gidauniyar tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara. Daga fadar gwamnati, wakilinmu Ibrahim Abdulmalik na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A 'yan kwanakin baya ne dai Majalisar Jiha ta amince da kafa kwamitin amintattu kan tallafawa harkokin tsaro. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da hukumar amintattu a kan asusun tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara mai mambobi 21. Gwamnan ya jaddada ƙudurinsa na kawo ƙarshen yawaitar 'yan fashin daji da sauran miyagun laifuka da aka daɗe ana fama da ita a jihar, wadda ta yi matuƙar gurgunta harkokin tattalin arziki da zamantakewar al'umma. Gwamnan ya ƙara da cewar mafi akasarin mambobin hukumar suna da ƙwarewa a kan sha'anin tsaro da aikin gwamnati da kuma ɓangarora masu zaman kansu. Hukumar ta haɗa da tsohon babban sufeton 'yan sanda Muhammad Dahiru Abubakar mai ritaya a matsayin shugaba da Dr. Hamza Muhammad a matsayin sakataren gudanarwa. Fitattu daga cikin hukumar sun haɗa da Sarkin Anka Alhaji Attahir Muhammad Ahmad, Kanar Bala Mande mai ritaya, Birgediya Janar Abdulkadir Gumi, Birgediya LB Muhammad, Ambasada Bello Anka, Faruku Sambo Gusau da Lubuna Muhammad Gusau, kazalika da wakilai daga hukumomin tsaro da dai sauransu.
Wani mutumin Zamfara kowaye sai ya tabbatar da ya taimaka a wannan tafiya ta ba da gudunmuwa, ko ta kuɗi, ko na motoci, ko na babura, komai za a kawo dai a kawo, a tattara a taimaka ma gwamna. Aikin da ya sa mu yi, mu za mu yi, amma za mu nemo mutane ba 'yan Zamfara ba kawai, amma ba ka kiran mutum ya zo ka ce ya taimaka maka a gidanka, kai baka taimaka maka kanka ba. Kuɗi sun kusa ƙarewa, ko kuma akwai kuɗi kaza ana son ku mutane su ƙara taimako saboda me a samu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan jiha.
Ayyukan hukumar dai sun haɗa da tattara gudunmawa da sarrafa ta yadda ya kamata, sayen kayayyakin aiki da kula da su da dai sauransu, da kuma rinƙa baiwa gwamnati shawara kan sha'anin tsaro da dai sauransu. Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Ƙungiyar 'yan ƙwadago ta Najeriya wato NLC da kuma ƙungiyar 'yan kasuwa wato TUC sun baiwa gwamnatin tarayya sanarwar fara yajin aiki a faɗin ƙasar. Shugabannin ƙungiyoyin sun bayyana damuwarsu kan cewa duk da ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi na inganta zaman lafiya a wuraren ayyukansu, amma duk da haka gwamnati bata damu da wahalhalun da 'yan Najeriya ke fama da su ba. A bisa waɗannan dalilai, tare da sanin muhimmancin kare haƙƙin ma'aikatan Najeriya, ƙungiyoyin sun ba da wa'adin kwanaki 14 daga ranar 9 ga watan Fabrairun shekarar 2024 nan da muke ciki. Idan al'amura ba su daidaita ba, su kuma za su tsunduma yajin aiki. A wani labarin kuma, Gwamna Dauda Lawal na ci gaba da rangadin sauran ƙananan hukumomi domin ƙaddamar da rabon kayayyakin noma ga manoman rani a faɗin jihar. Wakilinmu daga fadar gwamnati Ibrahim Abdulmalik na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon kayan noma a ƙaramar hukumar Bukkuyum da Anka da kuma aikin gina titi tare da sake gina babban asibiti a ƙaramar hukumar Bukkuyum. Gwamna Dauda Lawal na ci gaba da rangadin ƙaddamar da rabon kayan amfanin gona ga manoman rani a ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar Zamfara. A wannan karo dai lokaci ne na ƙananan hukumomi Bukkuyum da Anka. Gwamna da muƙarrabansa sun samu kyakkyawar tarbo ga jama'ar yankin da nuna matuƙar farin ciki da godiya ga gwamnati bisa wannan karamci da aka nuna masu. A yayin ƙaddamar da kayan noman, Gwamna Dauda ya yi kira ga waɗanda suka ci gajiyar kayan amfanin gonan da su yi amfani da damar da suka samu wajen inganta harkar noma da kuma inganta yanayin rayuwarsu domin farfaɗo da tattalin arzikin jihar Zamfara. Kayan gonakin da aka raba sun haɗa da takin zamani, ingantattun iri da sauran kayan amfanin gona da kuma ƙananan dabbobi.
Yau ga mu a ƙaramar hukumar Bukkuyum, wanda mun zo da alheri na raba kayan noma, noman rani irin su takin zamani da iri da maganin ƙwari da kuma na'urori na noma na zamani wanda za a raba ma talakawan wannan yanki na Bukkuyum da ikon Allah. Kamar yadda kwamishinan kasafi ya yi magana akan cewa muna roƙon al'umma wa'anda za su samu wannan tallafi su tabbatar da cewa da Allah sun yi amfani da su, ba wai su je su sayar ba.
Gwamna Dauda Lawal ya buƙaci manoman jihar da su yi amfani da wannan damar wajen ƙara yawan amfanin gonaki da suke nomawa tare da bayar da gudunmuwarsu ga ci gaban jihar. Ya kuma baiwa manoman jihar tabbacin ƙudurin gwamnatin jihar na tallafawa fannin noma domin tabbatar da ci gaban lamuran noma.
Alhamdulillah, kamar yadda muka yi muku alkawari akan cewa in Allah ya ba mu wannan mulki za mu kawo abubuwa na ci gaba a wannan gari, a wannan yanki. To alhamdulillah, gashi mun fara. Wannan shine wanda ake ce ma somin taɓi. Wannan asibiti mun riga, kamar yadda wanda yake aikin nan ya gaya muku cewa mun riga mun ba shi kashi 50 na kuɗin. Saboda haka kuma ya yi alkawar cewa insha Allahu nan da wata 3 za a gama wannan asibiti.
Da yake kaddamar da aikin gyara da inganta babban asibitin Nasarawa Burkullu, Gwamna Dauda ya jaddada cewa asibitin zai kuma samar da kayan aikin jinya. Gwamnan ya kuma ce gwamnatinsa na shirin aiwatar da ayyuka da dama da za su canza rayuwa a ƙananan hukumomi uku, musamman a ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, samar da ruwan sha da kuma hanyoyi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Ƙasar Mali ta ce babu wani dalili da zai tilasta mata martaba dokar jinkirta ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS har na tsawon shekara ɗaya kamar yadda dokar ƙungiyar ta tanada. Wannan jawabin dai yana daga cikin sanarwar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fitar a ranar Laraba. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata ne dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS sakamakon fama da takunkumin karya tattalin arziki daga ƙungiyar a dalilin juyin mulkin sojin. An shawarci maniyyata aikin hajjin bana domin yin aikin hajji, musamman waɗanda ba su cika kuɗin kujerarsu ba, da su hanzarta biyan kuɗin kafin a rufe karɓar kuɗin. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin Alhaji Aliyu Usman, shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Yobe, a zantawarsa da manema labarai. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Biyo bayan ayyana kuɗin kujerar aikin haji sama da miliyan 4,670,000, shugaban hukumar nan alhazai ta nan jihar Yobe, Alhaji Mai Ali Usman Biriri, ya ja hankulan maniyata mahajjata da su ƙoƙarin cika kuɗinsu nan da 'yan wasu lokata masu zuwa.
Maniyata shi ne su san cewa yanzu an faɗi kuɗin kujera. Mu da muke Yobe, kuɗin kujerar mu bana 4,679,000. Kowa ya ji wannan. So da muna karɓan 4,500 daga wajen alhazai. So nan da zuwa Litinin mai zuwa, 12 ga watan Fabrairu 2024, kowa ya tabbata ya cika ta wannan kuɗinsa ya zamanto 4,679,000. In ya cika wannan, to mun samu kuɗin kujera, za mu tura sunayensu zuwa NAHCON. Wannan shine ƙarin bayanin da muke so al'umma su sani.
Shugaban ya ƙara jan hankalin maniyata mahajjata da su kasance masu bin dokokin ƙasa da dokokin ƙasar Saudiya domin abu doka a kuma zauna lafiya.
Duk abin da Saudi Arabia ta ce ba ta so a kai Muna kiran mahajjaci kar ya kai. Duk abin da aka yarda a kai, kana iya ka kai. Mutane muna gani har suna kaiwan daddawa da kuka da sauransu. Wannan duka Saudi ta ce ta yarda da irin wannan, good and fine. In bata yarda ba, za ta karɓa ta zubar. Abin da dai ba ta so yawanci shine ƙwaya. Ƙwaya su narcotic da su wiwi da su wane ne, irin wannan kam gaskiya kuma kun sani. Kowa ma ya sani cewa ba kowace ƙasa ce za ta yarda a kai mata irin wannan abu ba. Ba ma Saudi Arabia ba.
Daga ƙarshe ya ƙara kira ga maniyyata su duba Allah, su tashi tsaye wurin neman ilimin sanin aikin haji, domin sai da ilimi ne ake karɓar dukkanin wani ayyuka.
Har zuwa ƙasa mai tsarki.
Eh to, muna kira wannan kam su ma sun sani ko a nan Najeriya dole sai ka bi doka ka zauna lafiya. Bari na can Saudi Arabia inda ba sani ba sabo. Saboda haka kowa ya bi doka ya zauna lafiya. Wannan shine abin da muke kira alhazanmu. Kar kowa ya ɗauki abin da aka hana kaiwa. Kuma in tsarin da aka yi a Pilgrims Commission da agencies da abin nan, alhazai su bi wannan dokoki ɗin. Don nan ne kawai za su zauna lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV daga Damaturu, jihar Yobe.
Ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood ta shirya wata liyafa don taya shugaban hukumar masana'antar wato Ali Nuhu murnar samun matsayin zama shugaban ƙungiyar. Daga jihar Kano, Walidi Yusuf Hari na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Shagalin da ya gudana a ɗakin taro na The Afisat da ke GRA Nasarawa a jihar Kano ya haɗar da fuskoki da dama na fitattun masana'antar ta Kannywood kamar su Adam A. Zango, Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi, Baballe Hayatu, Abba El-Mustapha, Amal Umar da sauran jarumai. Ba kaɗai iya waɗannan ne suka halarci wajen wannan taro ba, domin akwai jaruman barkwanci kamar su Suleimanu Bosho, akwai kuma 'yan mazan jiya a masana'antar ta Kannywood kamar su Alhaji Bashir Na Yaya, Alhaji Tahir Fagge, Alhaji Shehu Hassan Kano, Alhaji Ibrahim Mandawari da sauran jarumai 'yan mazan jiya da manya a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan mukami dai shine karo na farko da ya zo wa ɗan arewacin Najeriya. Ali Nuhu dai an haife shi a jihar Borno, Maidugurin Najeriya, inda ya taso a jihar Kano. Ali Nuhu ba iya masana'antar Kannywood kaɗai yake wakilta ba, yana yin fina-finan masana'antar Nollywood, wato kudancin Najeriya. Ali Nuhu dai an mai wannan mukami ne a watan Janairu. Taron dai an gudanar da shi ne inda jaruman Kannywood ɗin suka zo domin taya Sarki Ali Nuhu murnar wannan mukami da ya samu. An gudanar da taro cikin lumana ba tare da wani tashin hankali ba. An gabatar da raye-raye da waƙe-waƙe a wannan taro. Akwai mawaƙa irin su Musbahu M. Ahmad, Maryam Fantamoti, Adam A. Zango, Nura M. Inuwa, Umar M. Sharif da sauransu. A zantawar da muka yi da wasu daga cikin jarumai, ga abin da suke bayyanawa na farin cikin da suke ciki a wannan taro.
To alhamdulillah, babban farin ciki na da Allah ya sa ina ɗaya daga cikin kwamiti wanda suka shirya wannan taro na farko. Sannan abu na biyu, babban farin ciki na aka ce ɗanmu ɗan Kano kuma ɗan Kannywood ya samu wani babban mukami a gwamnati wanda aka daɗe ba a taɓa samun irin wannan ba. Wannan babban abin farin ciki.
To alhamdulillahi, wannan abin farin ciki ne kuma alama ce da ta nuna cewa wani masana'anta tamu lallai ashe ba karaman ainihin gurin masana'anta ba ne, domin a cikinmu a nan Kano shugabanta daga cikin masana'antar ya fita, ga kuma can kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki Ali Nuhu, shi ma ya zama ɗaya daga cikin hukumar ta fina-finai ta gwamnatin tarayya. Wannan abun farin ciki ne wallahi tallahi.
Za a samar da ci gaba daban-daban wanda ma tun da aka kafa wannan hukuma ba a taɓa samun irinsa ba, insha Allah.
Abin da zan ce shine alhamdulillah, muna godiya kuma wannan abin mu aka yi wa. Muna godiya kuma mun ji daɗi matuƙa sosai.
Ai duk wanda ka kalla a nan wajen ma ka tambayi cewa me zai bayyana, ka san babu abin da zai bayyana sama da farin ciki, saboda abu ne wanda bai taɓa zuwa wannan ɓangaren ba ya zo kuma a hannun wanda ya dace. Babu shakka muna cikin farin ciki.
Abin da zan bayyana kan wannan taro shine ina cikin farin ciki. Dalili da kuwa shine ina so sauran jarumai su yi koyi da Sarki Ali Nuhu. Idan ka duba nan shine Ali Nuhu na sauran suna ta zo masa kala kala, ɗaya bayan ɗaya. Saboda me? Saboda na riƙon gaskiya da amana. Yanzu
Yau rana ce ta farin ciki a wurinmu, mun zo taya ɗan uwanmu murnar wannan matsayi da aka bashi. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya taya shi riko.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Yau dai Allah ya kawo mu ranar da muka zo taya ɗan uwanmu, abokin aikinmu, murnar farin cikin shugaba da aka naɗa shi na 'yan fina-finan Najeriya baki ɗaya. Muna masa kyakkyawan fatan alkhairi, Ubangiji ya shiga al'amuran ya taya shi riko. Mu ma Allah ya kawo ranar da za a rako mu da babban matsayi, a zo a yi mana irin yadda aka yi mai.
Ina farin ciki da wannan abu da Allah ya kawo ma wannan yaro, kuma muna farin ciki, muna masa roƙon Allah ya shi muku. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan abin namu ne gaba ɗaya, kuma muna cikin farin ciki.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma mai sai Allah subhanahu wa ta'ala yana
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gaskiya dai yau ranar farin ciki ne a gare mu gabaki ɗaya. Saboda an yi mana ba zata zan ce a taƙaice, saboda ba mu taɓa tunanin za mu samu wannan mukamin a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kano ba.
Me zan ce?
Eh, me zaki ce kan wannan matsayi da Ali Nuhu?
Shi ma mai gayya mai aikin wanda aka yi taron domin shi, Sarki Ali Nuhu, ya bayyana mana irin farin cikin da yake ciki a lokacin da ya samu wannan mukami.
Sana'ar sannan kuma ga cewa an bunƙasa kasuwarta yadda waɗanda suka ci masana'antar su.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. To a farko kun ji cewa gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da mambobin hukumar amintattu don tallafawa sha'anin tsaro. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya za ta fara yajin aiki a faɗin ƙasar. Ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood ta taya Ali Nuhu murna ta zama shugaban ƙungiyar. An shawarci maniyyata aikin hajjin bana da su hanzarta biyan ragowar kuɗaɗensu kafin a rufe karɓar kuɗin. Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan. A madadin jami'in da ya sada ni da ku, Ibrahim Abdulmalik, ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti, ke cewa ma'assalam.